A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan muhimman abubuwa dangane da wannan application da ake kira TradingView, wanda da shi muke amfani wajen analysis na strategy SMC. So yau insha Allahu, kamar yadda na faɗa, zan yi bayani akan tools ɗin da muke buƙata da ragowar abubuwa dai, kuma wannan shine kamar darasi na uku a cikin wannan version ɗin da muke na Smart Money Concept. So idan ka san baka kalla ba kuma wannan shine farkon zuwan ka na wannan channel, so kar ka manta ka danna like da subscribe, sannan kar ka manta da comment a ƙarƙashin wannan bidiyo. So abinda mutane ba sa ganewa shine shi fa analysis abu ne wanda zaka gane menene zai faru nan gaba a kasuwa. Ba wai prediction kake ba, no, analysis ne. Prediction in Islam is haram, but analysis, we cannot predict the future ko we cannot predict the market, but we analyze. Duk wanda ya san analysis ya riga ya san cewa zaka duba menene a nan, menene a nan, sannan me za mu samu a can. Wannan shine analysis in short. So abinda nake so mutane su gane shine akwai wasu abubuwa da ya kamata mu ɗauka. So tunda dai ba wai analysis ɗin zan koyar ba yanzu, a tools ne zan nuna yanda ake aiki da su. Babban abin da muke buƙata a wajen tools ɗinmu, muna buƙatar ainihin abin da zai bamu dama mu zana trend line a Smart Money Concept, ko kuma mu zana ainihin break of market structure a Smart Money Concept, ko kuma mu zana level na liquidity a Smart Money Concept, ko kuma mu fitar da ainihin box ɗinmu a Smart Money Concept. So a ina za mu samu wannan tools ɗin da zai bamu dama? Akwai tools a nan gurin gaba ɗaya waɗanda duk wani abu da kake nema na zane a Smart Money Concept za ka same shi a nan. Mu ɗauka cewa yanzu na buɗe wannan. Idan na buɗe kai tsaye, ga su nan, za ku ga duk waɗannan kayan drawings ne kamar yadda aka rubuta cewa a drawing tools, za ka gan su gaba ɗaya. So menene da menene kake buƙata? Kowanne yana da amfaninsa a nan, amma akwai abubuwan da muka fi amfani da su sosai da sosai. So zan ɗauki ɗaya bayan ɗaya na yi bayani. Kamar wannan na farko da aka sa info, in ka ɗauke shi, misali ka zo zaka kana taɓawa za ka ga ainihin ya baka wannan cross ɗin. To da ka danna ka ja, in ka taɓa screen ɗinka sau ɗaya, za ka ga ya kawo maka wannan ainihin circle ɗin nan. Gashi nan misali da yayi circle, yana nuna cewa eh, yanzu ana jiran response ɗinka. Click na farko kamar command ne, instruction ne. Na biyu shine executing. To yanzu duk inda na ga dama zan ja kuma zane na yayi. Haka idan na je inda na tsaya, na tsaya na ƙara dannawa, so na riga na gama zane na. So kun ga wannan shine information ɗin da yake bamu. Za ka iya rubutu a gefensa, a tsakiyarsa ko a nan. Za ka iya yin rubutu a nan ɗinsa ko a nan ɗinsa ko a nan ko a samansa ko a ƙasansa. So don haka yanzu duk za mu ɗauka ne. Idan muna so mu yi rubutu a gefensa, misali mu ce testing, misali mu rubuta testing, gashi nan. Za ku ga testing ɗinmu ya fito a tsakiya, ga rubutun nan a tsakiya. So muna so wannan rubutun ya koma a ƙasa, sai mu dawo sama, sai mu ce tunda nan a middle ne, sai mu dawo sai mu ce bottom. In ka danna bottom sai ka danna save, za ku ga ya dawo ƙasa. Haka idan ka koma kana so, muna so ya koma sama, idan muka dawo muka ce top muka danna, za ku ga ya koma sama. Haka idan muna son shi a gefe can, to dama a center ne, nan gurin center ne, sai mu dawo sai mu ce a left. Idan muka danna, za ku ga rubutun a left ya dawo nan. Haka idan muka ƙara taɓa shi, muka dawo muka zo muka ce a right, muka dawo, za mu gan shi a right. So yanzu za mu bar shi a middle, sannan za mu bar shi a center, a tsakiya kenan. So gashi nan na gama wannan. Wannan kenan. Sai abu na biyu, wannan da shi za mu yi misali yanzu, let's say a ce kasuwa, bari in ɗauki na biyu. Shi kuma wannan kamar layi ne. Na gaya mana duk abin da za ka yi bayan ka taɓa nan gurin ɗin, ka taɓa nan gurin ɗin, da ka taɓa zai buɗe maka ainihin panel ɗin. To duk wanda ka zaɓa za ka ga hotonsa. Yanzu wannan da na zaɓa yana nuna cewa na zaɓi ainihin wannan ainihin arrow ne. To zan taɓa screen ɗina, wannan circle ɗin ya fito. So in na ja shi, na je inda zan je, na tsaya, sai in ƙara taɓa screen, sai na ƙara jawo shi zai ƙasa, na ƙara yin sama, sai na ƙara taɓa screen, na ƙara jan shi, sai na ƙara taɓawa, na ƙara jan shi, sai na ƙara taɓawa, na ƙara jan shi, sai na ƙara taɓawa, sai na ƙara jan shi, na ƙara taɓawa, sai na ƙara jan shi, sai na ƙara taɓawa, sai na ƙara jan shi, sai na ƙara taɓawa, sai na yi haka. So kun ga wannan trend line ne. Gashi na gama zane na. Tunda na gama, bari in canja mai layi ya koma layi dot dot ɗinmu, gashi nan. So in ina so na yi amfani na zana trend line, so wannan ɗin dai shi zan ɗauka.
Gashi nan, sai na zo kan a nan inda na gaya mana wajen pencil ɗin nan, sai na taɓa. Ina taɓawa sai na zaɓi info line, sai na taɓa shi. Idan na taɓa info line, na ɗauko shi kenan. Sai na zo, misali in na taɓa info line, gashi kun ga ya canja. Za ku ga a nan gurin ɗin gashi ya canja. So don haka sai na danna shi, sai na ja layi. So kun ga na ja. So tunda na ja, sai na rubuta, sai na ɗauke shi, sai na taɓa shi, sai na yi haka. In na taɓa shi haka misali, sai na zo, idan na taɓa shi, gashi nan, na yi double click a kansa, sai na rubuta down, okay, uptrend, uptrend, ma'ana kasuwa tana sama kenan. So kun ga kenan in ina so na rubuta trend line, gashi nan na rubuta. To wannan kenan, abu na biyu kenan. So abu na uku da zamu tafi, zamu ƙara zuwa dai ƙarƙashin tool ɗin saboda muna amfani a drawing tool. Gashi nan, sai mu zo, misali yanzu ina so na zana ainihin a horizontal line. Shi kuma horizontal line layi ne a miƙe wanda zai nuna maka daga wannan level ɗin zuwa wannan level. So zamu zo mu ɗauki wannan line, shi ma zamu iya rubutu a kansa. Idan na taɓa shi, za ku ga cewa ya canja a nan. So don haka zan zo na saka shi. Kun ga na saka shi, zan iya moving ɗinsa sama zuwa ƙasa, amma ba zan iya moving ɗinsa left right ba. So zan iya rubutu a kansa. Zan iya cewa idan duk wajen rubutunka bai kawo ba, za ka iya zuwa nan ka ce text, ka taɓa, sai ka taɓa shi. So zai baka dama, sai ka ce misali horizontal line, horizontal line, gashi nan misali. Kun gan shi na rubuta. Kun ga rubutun ya fito a tsakiya. So ina so shi ma rubutun sa ya fito a middle, sai in ƙara taɓawa, sai na zo ƙasa, sai na ce middle button, amma middle, sai na ce kuma center, gashi nan. So kun gan shi horizontal line, kun gani? Zan iya cewa horizontal line off misali, horizontal line, ko kuma in dai support and resistance zan iya rubutawa. Duk shine zaka iya zuwa ka ce misali support, ko kuma ka ce resistance, resistance line, gashi nan. Kun gani? Ma'ana inda kasuwa in ta zo ta taɓa za ta yi ƙasa kenan. So haka idan na dawo misali, sai na zo sai na ce za ka iya duplicating ɗinsa, copy ɗinsa, sai ka taɓa nan. Idan ka taɓa ko in ka danne shi misali, ka danne shi, sai ka zo wannan three column ɗin, sai ka ce clone. Kana danna clone, kun ga ya dawo ya bani guda biyu. To sai na zo sai na danna nan, sai na bashi ja. Shi kuma wannan sai na ce mai support line, sai na canja masa suna, sai na ce mai support line. So kun ga kenan yanzu ina da horizontal line, ina da support line. So wannan kenan, gashi nan yanda a tsarin abun yake, yanda tsarin abun yake tafiya insha Allah. So kun ga yanzu muna da horizontal line, muna da support line, muna da komai. So mun gama da wannan. Sai abu na uku, misali in ka zo nan gurin, akwai vertical line wanda zaka saka shi a tsaye. Shi kuma shi ma gashi nan, zaka zo ka taɓa shi. In ka taɓa shi, shi ma dai kamar wancan ne, shi bambancin su kawai a tsaye yake. Ga vertical line nan, zaka zo ka saka shi, ka ce misali shi ma ka taɓa nan ka ce this is vertical, this is vertical line, gashi nan, kun gan shi. Shi ma zaka iya mayar da rubutunsa ya koma a middle, mayar da shi middle vertical orientation. Kuma daga nan zaka iya mayar da shi horizontal, an gane ai? Sai ka danna vertical line, gashi nan, sai ka mayar da shi center, kuma zai koma middle center. So kun gani, gashi nan, kun gan shi, gashi nan, komai ya riga ya yi. So don haka za mu koma mu ɗauki wani still, za mu ɗauko, akwai wannan horizontal ray, shi kuma wannan rabi ne. Misali ina so na saka a nan iya nan gurin, so zan zo iya gurin na saka shi, shine horizontal ray. Shi ma zaka iya masa rubutu, example, misali example na SMC, gashi nan. Shi ma zaka iya mayar da rubutunsa ya koma left ko right ko center ko top. Left zaka bar shi a left, zaka bar shi a middle, gashi nan, kun gani, kun gani, gashi nan, gashi nan. So still sai misali sai mu koma, sai mu ɗauko wannan tools ɗin, shi ma ga crossover. Wannan in ka saka shi, kana so kai crossing daga wannan zuwa wannan, zai nuna maka Ina nan ya haɗu da ina, akan wani price, sannan a sama da ƙasa akan wani time. So amfanin wannan kenan. Kun ga ya nuna maka price, sannan zai nuna maka time. To amfanin wannan cross over ɗin kenan. A daidai lokacin da price ya je kaza, zaka duba a time yaushe ne kaza. To shine amfanin cross. Yana da abubuwa sosai wanda wani lokacin sai ka ɗan nutsa a cikin wannan ɗin tukunna zaka gane shi insha Allahu. So yanzu zan ci gaba, zan ɗauki duk waɗannan abubuwan suna da amfani a wajen smart money concept. Wannan kuma array ne, gashi nan, shi ma zai baka dama sai ka jawo ka zana. In kana so ka fitar da ainihin trend line, shi ma wannan zai baka dama, gashi nan yanda kuke gani, komai da komai insha Allahu. So again sai muka zo misali ka ɗauki wannan Fibonacci ce, zan yi magana akan Fibonacci. Wannan Gann box ne, ana saita shi kala kala, zaka iya saita 50% da ragowar abubuwa da komai. Shi ma duk akwai aikinsa, zan zo insha Allahu. Yanzu muhimman abubuwan, wannan brush ne wanda shi kuma zaka iya rubutu da shi haka, ka zana misali, ka zo kai wani signature da waye, duk zaka iya da wasu abubuwa. To wannan kenan. Sai again sai mu taho, sai mu ƙara zuwa, misali bari in goge wannan. Again sai mu taho, sai mu ƙara zuwa. So wannan kuma highlighter ce wanda zaka iya zuwa, misali na sa wa nan, na sa wa nan, na sa wa nan, na sa wa nan haka. In na zo nan na sa wannan, to zan iya canja kalarsa. Ga kalar, ga colour arrangement ɗinsa nan a sama, gashi nan. Zan taɓa, in na taɓa sai na mayar da shi ja, sai in ce wannan ma ja, wannan ma ja, wannan ma ja. Kun gani, support and resistance kenan. So wannan yana nufin support, wannan yana nufin resistance. To kowanne zaka iya amfani da shi a smart money concept insha Allahu. So sai ka sauke, sai ka zo ka taɓa gurin, sai ka ɗauke shi, sai ka goge shi kuma, ka goge sama da ƙasan, ka goge. So sai again in ka zo misali kana da path na yi amfani, to sai box, gashi nan. Wannan box ɗin yana da matuƙar amfani, gashi nan wannan box ɗin. Misali in kana so ka rubuta order block, order block, misali order block a smart money, kun gani, kun gani order block. Ko kuma kana so ka rubuta engineering liquidity, LQD, liquidity, engineering liquidity, gashi nan. In ka saka shi ma gashi nan. Ko kuma kana so ka rubuta ainihin fair value gap, FVG, gashi nan FVG. Ko za ka rubuta misali break of market structure, BOS, ko kuma shift of market structure, that is SMS, shift of market structure, ko kuma me liquidity kawai sai ka rubuta, duk gashi nan. So wannan shine abubuwan da ake yi da a cikin box za ka iya yi. Ko kuma za ka iya cewa misali waɗanda nake wa training akan ainihin wancan strategy ɗinmu nan, za ka iya rubuta mishi no go, no go area. Kowa ya riga ya san wani zone ne no go area, ma'ana kar kai buying ko kai selling a cikin wannan area ɗin. So wannan shine insha Allahu. So wannan kenan na box kenan. Kuma kowanne ɗaya in mun zo analysis za ku ga amfaninsa. So idan ka danna ka zo nan, akwai kana da circle. In ka zo kan circle, shi ma in ka taɓo shi za ka zo ka danna ko ina akan screen ɗinka. Idan ka taɓa wannan circle ɗin, shi zai buɗe. To sai kai dragging. Idan kai dragging za ka ga yana buɗewa, kana wannan, kun gani, gani kana buɗewa kana wannan. Kun gani, ga circle kenan. Za ka iya rage shi a nan, za ka iya ƙara shi duk inda ka gani. So wannan shine amfanin circle. So sannan kana da ellipse. Shi kuma ellipse yana da bambanci da circle. Idan ka zo ka taɓa ellipse, za ka iya jan shi sama da ƙasa sai ka ɗan buɗe tsakiya, ko kuma za ka iya jan shi ƙasa da sama sai ka buɗe tsakiya. So shi ko ina za ka iya wannan ɗinsa. Kun ga yanzu idan na yi haka, na jawo shi nan, bayan na taɓa na ƙara taɓawa, so zan iya buɗa shi sama. Idan na yi haka misali, zan buɗa shi sama. Misali kun gani, zan iya buɗa shi nan da nan. So shi ba circle ba ne, normal, ko ina za ka iya amfani da shi. Kun gani, ellipse kenan, ellipse kenan. Kun gani, kun gani. So wannan kenan. Zan iya canja masa kala, zan iya canja mai kala, kuma zan iya rubutu a cikin sa. Na ce misali swing, Swing point misali, gashi nan point na rubuta, let's say ace swing ne. So kun gani an ɗauki swing. So don haka tunda an ɗauki swing, dole sai mu bi shi. Mu waɗanda suka yi swing trading sun san me nake nufi. Gashi nan kun gani swing. So dole sai mu tafi gani tun daga swing nan ai. So wannan shine insha Allahu. So sai kuma abu na gaba shine abu na gaba muna da wannan cap ɗin nan. Wannan cap ɗin idan kana so ka yi amfani da transparent daga wannan price ɗin zuwa wannan, so za ka yi amfani da cap. Kun ga arrow ɗin shi yana nuna cewa an yi transfer wani abu daga nan zuwa nan. Ko kamar misali ka fitar da inducement ne, IDM, ko kuma ainihin high ɗinka ko low ɗinka ya yi transferring zuwa wannan daga nan gurin zuwa nan, ko kuma a'a, break of market structure ɗinka ba a samu close na candle ba, sai ka ce to daga nan wannan ya koma nan. So shine za ka yi amfani da wannan. Ana amfani da shi duk inda aka shifting wani abu, so za ka iya saka shi a nan. So kana da text. Text shi kuma normal rubutu ne wanda kowane tool ka ɗauka akwai text a tattare da shi. So amma shi wannan ɗin idan kana so ka rubuta, misali ka yi rubutu kawai ka ce misali before, za ku ga ana rubuta before at the move, misali the move. Za ku ga duk wanda yake rubutawa za ku ga. To wannan shine za ku ga ana rubutawa akan screen, wannan before the move kenan. Da bambanci da wannan text ɗin da kuma na cikin abubuwa. Shi text ɗin da yake cikin waɗannan abubuwan su a kansu yake. Misali cycle shi a kansu yake, shi kuma wancan in kuka kula text ne kawai shi kaɗai. An gane? Zan iya zuwa na rubuta sunana, zan iya cewa mu koyi crypto, mu koyi forex, mu koyi forex training, mu koyi forex free group, free lectures, free training. Kun gani? Training. Kun gani? Mu koyi forex free training, trading, training, training. Gashi nan kun gani, mu koyi forex free training. So in na sa za ku gan shi ya bayyana a wannan. So zan iya titling komai da komai insha Allahu. So ga waɗanda suke da sha'awa ko shiga VIP ko saboda ba wai akwai mutanen da suke ta tambaya ta, wane muna jin daɗin kaza, muna jin daɗin kaza, ina so ne kaza, sai nake gani kamar ba zan iya wannan ba. No, in kana da burin bani wani abu, shi alkhairi ba daɗi bane idan ba wannan bane. Idan ka ji daɗi ba komai, akwai account number ɗina tana nan a description. Ba sai ka ce mun kai ka tura ba ko mai donation ne, donation ne, support ne kawai. In ka bani ba komai bane ba. No, ni kaina ban wadatu ba, babu wani wadatacce a duniya. Wannan abin da kaga ina yi wajibi ne ni na koyar da mutane saboda ilimi ne. In bana nan wani lokacin maybe za a samu wani zai yi. Mutane da yawa suna nan suna ta volunteering, amma ya danganta da yanda kake ɗaukan abun, kuma kowa information yake badawa. So mutum ya mai da hankali ya ɗauka. Sannan idan kana da damar taimakawa, ni dan ka taimaka mini na gode, kuma zan ji daɗi sosai da sosai, kuma hakan yana ƙara mini ƙwarin gwiwa. So idan kana da buƙatar yi min wani ɗan support ko donation ko waye, akwai account number ɗita tana nan. Za ka ga na sa wannan duk wanda yake so. Misali za ka ga na rubuta "buy me a cake", "buy me a cake" ko kuma "buy me a coffee". So account number ɗita ce. Idan kana buƙata ka ɗan tura min da donation ko na data ko da makamantan wannan, ba wani abu bane shi. Insha Allahu duk ana yi ne don taimakon juna. Wasu suna cewa ina yi ne don na samu kuɗi a YouTube ko no, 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 no. Idan dai dan na samu kuɗi a YouTube channel ne ko wasu abubuwa, ba wannan niche ɗin zan ɗauka ba. Ni YouTuber ne, na iya aikin CPM, na iya amfani da CPM, na iya komai. Akwai videos, type ɗin videos ɗin da zan tsaya na yi, irin su insurance, irin su attorney, irin su waye, waɗannan wanda click ɗaya in aka yi sai a bani $150 lokaci ɗaya. An gane? So wannan niche na Hausa ba shi da wani wai a ce za a biya ka ko ka samu kuɗi da yawa ko waye. Waɗanda suke YouTube sun riga sun sani. So mutane ku daina maganar wai ina yi ne dan na samu kuɗi ko wasu abubuwa ko no, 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 ba maganar kuɗi a cikin Hausa channel irin waɗannan. An gane? Ba maganar kuɗi a cikin Hausa channel irin waɗannan. An gane ai? Saboda menene? In kuka je kuka duba niche, high paying niche, waɗannan basa ciki saboda da Hausa ne. Inda haka ne, so zan yi targeting wasu abubuwa. Harka ta ce Yanzu in kana da channel misali, zan iya maka amfani da waɗannan abubuwan. Ina aiki na CPM misali, na zo na ƙara na increase revenue ɗinka da sauran abubuwa. Ina da skills kala kala kala. An gane? So mu bar wannan maganar da insha Allah duk wanda yake da interest na supporting ɗina, so gashi nan za ku ga account a gefe na rubuta, sai ka yi supporting ɗina. A duk abin da ka tura ba wani abu bane, alhamdulillah. So wannan shine. Sai kuma misali, abu na gaba. Sai misali akwai kana da call out. Wannan call out, misali kana so ka yi ƙarin bayani akan abu kaza, za ka danna, sai ka zo ka ce new, misali fresh zone. Ina bamu misali ne saboda shi SMC yana buƙatar waɗannan abubuwan dole. Dole ita kasuwa sai kana yi kana detailing ɗinta. Forex market ba wai haka kawai ake shiganta ba. You must know a lot of things. Dole ka san abubuwa. Shi kuma sanin waɗannan abubuwan abu ne wanda yake da tsauri. So sai ka dawo nan, kana da misali, still akwai misali akwai abin da ake kira, still akwai abin da in ka ƙara taɓa wannan tool ɗin, za ku ga da akan drawing tools muke, za ka ga akwai inda za ka ga long da short. Wannan long da short ne. So akwai inda idan buying za ka yi, za ka yi amfani da ainihin long. Ma'ana wannan yana nuna maka misali entry da exit. Yanzu in aka ce buying zan yi, so wannan wajen jan nan gurin da kuke gani, iya red ɗin nan yana nuna shine nan line yana nuna entry, nan stop loss ɗinka, zone ɗinka, nan kuma ribar da za ka samu. An gane? Iya inda kake so price ya zo. So za ku ga muna wannan abu haka mun nuna, to yana nuna cewa mun shiga a nan, kasuwa ta yi moving nan, mun saka stop loss a nan, wanda ko da kasuwa ta zo ta cire mu a nan, to ta cire mu a faɗuwa kaɗan. Misali yanzu in ta cire mu a nan gurin mun rasa $2, so amma in ta kai mu nan za mu samu $6. An gane ai? So shine abin da yake nunawa a nan. So haka idan na selling kenan, wannan for buy. Haka idan na selling, za ku ga shi kuma ba selling za su rubuta maka ba, za ka ga sun ce maka short. Duk inda ka ga short ko kuma long, so yana nufin long yana nufin buy up kenan, short kuma yana nufin sell ƙasa kenan. So don haka yanzu ga na short, shi ma za ka taɓa, sai ka je daidai inda za ka entry ka saka, kana sakawa sai ka yi dragging ɗinsa ƙasa. Ka yi dragging, so sai ka ɗan ja stop loss ɗinka sama, gani? Sai ka ja shi haka. To yana nuna cewa, abin da yake nuna cewa ka yi selling a nan, ka sa stop loss a nan, kasuwa kana jira kasuwa ta zo nan kai taking profit ɗinka a nan. So wannan shine insha Allahu. Sai kuma abu na gaba, muna da range. To duk ragowar abubuwan dai dukkansu gaba ɗaya ba wani mahimmanci suke ba sosai. So zan dai ɗan yi bayanin su insha Allahu daki daki. Yanzu kowa ya je practice wannan saboda bana son bidiyon ya dinga yin tsayi. Gashi na wajen minti 24. So bana son bidiyon ya dinga yin tsayi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.